بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa ta yada labarai ko ta yada bayanai, muna muku barka da zuwa kuma muna muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karatu yana zuwa muku ne daga masallacin mai martaba Sarkin Gombe, wato babban masallaci na Ƙofar Sarki. Yau 29 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, kuma muna cikin Suratul Isra'i, muna kan aya ta 32. Insha Allah za mu dora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. الحمد لله. Kafin mu fassara ayar da yake yau 29 ne, za mu ɗan taƙaitaccen bayani akan abin da ya shafi zakatul fitr, wato shine fidda kai. Ana ce mata zaka saboda sadaka ce, sannan ana alakanta ta da alfitr saboda bakin mutane ya buɗe a wannan lokacin, kamar yadda ake cewa alfitr wato shine karyawa ko buɗe baki. To shi yasa sai aka ambace ta da sunan zakatul fitr, wato zakkar buɗe baki ko sadakar buɗe baki wanda take nuna azumi ya tafi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bayanin ta da kuma nuna ƙarfinta da farlancinta a bisa sunna, sannan ya faɗi amfaninta. Daga cikin amfaninta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana gafartar da kurakuran da suke faruwa lokacin da mai azumi yake azuminsa. Akwai 'yan kurakuran maganganu, akwai su allagau da suke faruwa, yasasshiyar magana da dai sauran wasu al'amura da suke faruwa. To wannan zakatul fitri tana wanke su. Sa'annan ko banda wannan, daga cikin amfaninta shine a rage talakawan musulmai da ba su da hali zogin raɗaɗi da kuma fita neman abinci a irin wannan rana ta Idi domin farin ciki. Don haka ma wasu malaman suka ganin ya fi dacewa a bayar da ita, wato ba ya fi dacewa ba, ya halatta a bayar da ita kafin sallar Idi da kwana 2. Ya halatta ka bayar jiya 28, ya halatta yau ka bayar 29. Amma dai lokacin da tafi ƙarfi shine ranar da aka ce an ga wata da safe, Kafin a tafi idi sai a ɗauke ta sai a bayar. Ana fitar ma da kowane mutum mudu ne a wanda suka zamanto wajibi ka ciyar da su. Misali matarka, ‘ya'yanka, waɗannan su ne suka zamanto wajibi ka ciyar da su, sai iyayenka idan ba su da hali. Waɗannan su ake buƙatar ka fitar musu da zakatul fitr. Kuma ana fitar da mudun nabi kowane mutum guda ɗaya. Don haka ana fitar da ita ko 28 ko 29 ko kuma ranar sallar idin kafin a tafi idi ana fitar da ita. A kamar yadda na ambata cewa waɗanda ya kamata a fitar masu ne kai karan kanka mai fitarwa, matarka ko matanka, ‘ya'yanka waɗanda suka zamanto ƙanana wajibai ne sai ka ciyar da su. Amma idan ɗanka baligi ne kuma yana da kuɗi, ya je ya fitar ma kansa. Shi ma watakila ga 'ya'yansa ga matan shi, ya fitar ma kansa. Amma yaranka ƙanana waɗanda ba su balaga ba su ne ya zama wajibi ka ciyar da su, sannan sai iyaye. Sannan kuma duk wanda ya mutu ba a fitar masa. Misali wani zai fara tunanin to yanzu babansa ya mutu, to ba a fitar masa tunda ya riga ya tafi lahira. Haka matarka da ta rasu ba za a fitar mata ba, haka mahaifiyarka da ta rasu ita ma ba za a fitar mata ba. Haka nan kuma dukkan waɗannan nau'in da aka ce za ka fitar musu in sun mutu, to ba za ka fitar ba. Sai nau'in abincin da ya kamata a fitar. Ana fitar da dibino, ana fitar da alkama, ana fitar da abin nan wato abin nan shinkafa, ana fitar da sha'ir, ana fitar da gero, ana fitar da dawa, ana fitar da maiwa, ana fitarwa masara, amma ba a fitarwa a doya ko ba a fitarwa a rogo. Duk waɗannan ba a fitarwa. Haka kuma dan mangwaron ka ya haihu da yawa, shi ma ba za ka fitar da shi ba. Ko kuma gwaibar ka idan ta haihu da yawa ka ce bari a cika mudu a kai, ba za a yi ba. Nau'in abinci, kuma nau'in abincin wadda kuka fi amfanuwa da shi, na wanda kuka fi ci. Wani a rayuwarsa masara ya fi ci, to ita zai bayar. Amma idan ka kyautata ka sa shinkafa misali Caroline, saboda kana da wadata ka ce to su ma waɗanda za a kai ma mabukatan bari su ci Caroline, babu laifi idan kai wannan. Waɗannan duka ana ganin cewa a wadata. Wasu malaman suna kallon ma in ka auna Caroline saboda kana da wadata sai ka ɗora kuma 200 a sai mai ko a sai manja, wannan kayi ne, amma dai ba a wajabta maka wannan ba. Saboda haka kayi ne saboda ihsaninka. Waɗannan nau'in su ne ake fitaswa, kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an fitar kafin a tafi sallah, duk jinkirin da za ka yi. Wannan shine abin da ya kamata a yi, kada a jinkirta ta har zuwa can wani lokaci. Sa'an nan akwai wasu mutane da ba su da shi amma kuma an kawo musu sadakar. To a lokacin da aka kawo maka misali wani ya fitar ya kawo maka kamar mudu 10, to sai zamanto ba ka da shi, kaga a wannan ranar ka wadata. To abin da ake so shine ka ɗebi iya abin da za ka iya ci da kai da iyalanka wanda zai ishe ka, don ba ajiyewa ake ba. Abin da ya kamata shine sai ka kuma ɗiba ka fitar ma kanka, ka fitar wa matarka, ka fitar ma babban ɗanka, ka fitar haka dai inda ya ƙare to shikenan. Wanda kuma bai samu ma abin da zai ci ba gaba ɗaya balle ya fitar, to wannan ta faɗi a kansa, kuma ba wanda ya ce dole sai ya yi. Zancen da ake na cewa wai azumin ka yana rataye ba a karɓa ba, ba gaskiya ba ce. Saboda haka an karɓi azuminka, rashi kuma ya hana ka ka yi wato yin zakatul fitr. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan watakila wani zai fara tunanin fitar ma yassa, to ba mu sani ba idan yassa ko kanuwarsa cewa shi ne ya zama wajibi a kansa ya ciyar da su. Idan ya zama wajibi ne ya ciyar da su, to sai ya fitar musu. Amma idan ma yarsa ko kanuwarsa tana gidan aure, To babu dalili da zai ce sai ya fitar mata, domin wajibin ciyar da ita yana kan mijinta, haka nan kanuwarsa. To haka dai ake yi, kuma ana da buƙatar lalle a yi ta kuma a fitar, saboda hikimar da manzon Allah ya ce a ciki tana kankare 'yan kurakurai na lagau da wasu abubuwa. To sannan sai kuma wani abu da wasu mutane suke, wanda shi ma malamai sun tafi, mutum ɗaya ne daga cikin malaman nan ko masaba guda ɗaya ce take da wannan kiyasin, kuma kiyasin nasa ba a karɓe shi ba, shi ne na cewa za a iya fitarwa daga kimar kuɗi, ba a fitarwa a kimar kuɗi. Misali, ba zai yi a ce to yanzu sai ka tambayi kwanon masara nawa ake sayarwa, shikenan sai kai lissafi, idan kwanon zai cika mudu, to shikenan sai kai lissafi cewa yanzu yaran gidanka su 20 ne ko su 10 ne, shikenan sai ka fitar da 200 200 200, shikenan sau 20, sai ka ce za ka aika wannan kuɗin ka raba wa miskinai. Gaskiya mafi tabbatuwar magana, zakatul fitrin ka bate ba, saboda abinci ake son ka bayar. Wannan duka nau'in abinci ake son ka bayar. Akwai wasu abubuwa da malamai suke kallon baya halatta, misali ka gwama jinsin abinci da kuma jinsin kuɗi ka fitar musu da zakka a lokaci ɗaya. Misali shine ka yi noma, kai manomi ne kuma kana da shago, ɗan kasuwa ne, sai ka samu buhu 10 na masara, kaga ana da buhu ɗaya a zakkarsa. To sai kai tunanin cewa to tun da dai kawai dai a zakka ce za ka fitar, bari ka yi lissafi buhun masarar nan 10 a ɗayan nan nawa ake sayarwa, saboda ba ka son ka taɓa masarar ka, buhu 10 kake son ka ajiye. Sai ya ce maka to ana sai da masara misali 10,000. To shikenan sai ka sai wannan buhun, ka ce to za ka ba da 10,000 a madadin zakkar amfanin gona. Wannan bai yi ba, ba a karɓi wannan ba. Saboda haka zakkar kuɗi kuɗi ake fitar mata, zakkar amfanin gona amfanin gona ake fitar masa, zakkar dabbobi dabbobi ake fitar musu. To amma a wajen zakatul fitri akwai malaman da suke kallon abincin da kake ci, watakila a gidanka akwai shinkafa, akwai masara, akwai wake, duk kana gauraye da shi, kuma duk abinci ne wanda kake ci. Sannan wannan abincin duka yana yi ma talakawa amfani. To tunda abinci ne dama akan abinci ake so, to sai zamanto a can ka fitarwa da mutum uku sai masarar ta ƙare. A nan kuma shinkafar ka tana da yawa, za ka fitar ma wanda sun kai mutum bakwai bata ƙare ba. Nan kuma za ka fitar wa mutum biyu misali a cikin wato wake. To duk waɗannan wasu malamai suna kallon ya halatta za ka iya haɗawa ɓangarorin ka fitar da su, za ka iya yin wannan ka fitar da shi, ba dole sai ya zama jinsi iri ɗaya ba, saboda nau'in abinci kawai ake da buƙata. Shi yasa za ka ga ana cewa idan ka zo yi, za ka iya yi da dubino, za ka iya yi da alkama, za ka iya yi da sha'ir, za ka iya yi da gero, za ka iya yi da dawa, za ka iya yi da shinkafa, za ka iya yi da masara, har su riɗi ma wasu suna shigar da su ciki. Amma dai abin da mutane suka fi ci, don yanzu in ka fitar da mudun riɗi ka ba mu wani, ya zai da shi? Kusan ba zai sarrafu ba yawa. Amma waɗannan da na ambata duk za ka iya fitarwa. Saboda haka waɗannan wasu malamai suna ganin ja'iz, ya halatta za a iya fitarwa, domin nau'in abinci ne wanda a wannan yankin da ka fitar ana tasarrufinsa kuma ana cinsa. Saboda haka za a iya wato fitarwa, amma ba a fitar da kimar wato kuɗi. Wannan akan zakatul fitri, kuma za mu takaita a nan domin tafsiri muke na Alkur'ani. To amma akwai wani abu da nake son in ƙara. Misali, mutane su fitar da kaya su ba ma waɗanda ba su da sutura. Wannan kira ne. Wani za ka samu a gidansa yanzu yana da set sun kai 30 na kayan sawa, kuma baya sawa. Akwai fakirai a anguwa, akwai waɗanda ba su da sutura, akwai waɗanda suna neman kayan. Wani banda sabon da ya ɗinka ma, set set da yake da su suna nan barkatai. Haka akwai set set na takalma, haka akwai set set na hula, duk za ka samu wasu suna da shi. So da Allah jama'a, saboda man satara musliman satara Allah yawmal qiyama, wanda duk ya suturta wani musulmi, Allah shi ma zai suturta shi. Saboda haka ka ɗauki kamar set 15, Sai ka fito ka tsaya, duk wanda ka gani yana da buƙatar sutura, don wani daga ganinsa ba sai ka tambaya ba, daga ganin suturarsa ka san yana buƙata. Ɗauki set ɗaya ka bashi da hula da takalmi, ka ce ya je ya yi idi, ka faranta masa kuma Allah zai baka lada. Kusan ma za a baka lada na mai yin itikafi. Saboda haka irin waɗannan al'amura ne waɗanda suke da kyau. Dama an sa zakatul fitri dan ta rage ma talakawa raɗaɗin zafi. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya karɓi ibadar mu. Yau 29 ne kamar yadda muka ambata. Mu a wajenmu in an ce an ga wata ne za mu bar karatun a yau, amma in an ce ba a ga wata ba yau, mu gobe ma za mu yi karatu, ba wani abin da zai hana. Don haka mu karatunmu yana nan yana tafiya, ba za mu tsayar da shi ba. Dama abin da yasa nake tsayar da shi wani lokaci saboda na tafi umra ne, to ba nan ba umrar. Saboda haka, don haka kawai in dai an ce ba a ga wata ba, to kawai karatu na zai ci gaba, masu karɓan saƙonni su saurara, sai dai in gidan rediyo ne ya kiyasa yawa. Amma zan yi karatu in dai ba a ga wata ba, wato 30 kenan ga wata ma, in dai ba a gani ba to zan yi karatu. Ranar sallah ce ba zan matsa wa mutane ba, saboda na san kowa watakila yana da hidima. Amma irin wannan corona ma ai da karatun ma aka yi wa mutane yafi ko ranar sallah ba, tunda ai yawace yawace da sauransu duk za su zamanto kamar suna da sauƙi, ba za a samu. To in ka je ma wasu mutane ba iya gaisawa ake da su. So za mu koma kan karatunmu. Wala taqrabu zina, Allah ya ce kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ubangiji ya ce alfasha ce ita zina, an ambace ta da fahisha saboda iya tafashi bainan nas, ma'ana labarin zina bai iya rufuwa ba, in dai aka samu aka kama wani to ya dinga yaɗuwa, kuma yaduwarsa shine yakan taɓa matar da ta yi zina mutuncinta, yakan taɓa uwarta, yakan taɓa babanta, yakan taɓa ƙannenta, yakan taɓa yayunta, yakan kuma taɓa danginta, khususan ma idan an samu zina an yi ta kuma ciki ya shiga. To duk waɗannan da na ƙirga sai illar zinan ta shafe su, shi yasa aka ambace ta da fahisha. Saboda haka mazinaciya ki yi haƙuri ki tuba ma Allah ki daina. Za mu faɗi illoli na zina insha Allah akan wannan darasin, saboda abin da yake faruwa a zina mutane su ji shi. Ubangiji ya ce yana yaɗuwa, haka kuma namijin da ya yi zina aka samu ya yi wa wata mata ciki ta hanyar zina, to ya shafi uwarsa, ita ma mutuncinta sai ya tabu, ya shafi babansa mutuncinsa sai ya tabu, ya shafi yayunsa mutuncinsa sai ya tabu, ya shafi kannansa mutuncinsa sai ya tabu, danginsa duka sai wannan mutuncin. A ce ya taɓa samun ɗa, yanzu haka ɗan yana gidansa kuma na zina ne. To wannan shi yasa Allah ya kira ta da fahisha, wato bazuwa take sai ta ɓata family, ta kuma ɓata wato dangi gaba ɗaya. Haka yake faruwa, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ta, wato ita wato zina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu kana fahisha, zina ta kasance alfasha ce, wa sa'a sabila, kuma ta munana a ce ita ce hanyar mutane da za su bi su dinka biyan bukatunsu. Ai wa bi'sa tariqan wa maslakan, zina ta zama mummuna a ce ita ce hanyar da za a bi a rayu, ko kuma wannan dan adam zai biya bukatarsa. Wa qad qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya faɗa a cikin wani hadisi, qala haddathana Yazid ibn Harun qala haddathana Jarir qala haddathana Sulaym ibn Amir an Abi Umamata qala inna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala. Wannan hadisi zai bayyana mana yadda wani matashi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wa kala ya Rasulallah, ya ce ya banzan Allah, izalli bizina, kai min izini zan yi zina, ba ni izini zan yi zina. Ai Allahu akbar, da dubi irin wannan tambaya malam da ake wa manzon Allah. Fa aqbala alqawmu alaihi fa zajaruhu, mutane sai suka fuskanci wannan mutumin, kowa sai waiwayo yana kallon sa. Fa zajaruhu, suka yi masa tsawa, kai mahaukaci ne, baka da hankali ne, ya zaka zo kana irin wannan magana, hayya hayya, abin nan tsawa sai ta tashi. Wa qalu ma ma, Wato kamar suna nuna wannan kamar hauka ne, wace irin abin, wato kalma ce ta ta'ajjubi da mamaki. Faqala, sai annabi ya ce, udunu, ku kusanto min da shi, ku kawo shi gabana. Ya manzan Allah, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tausayi irin na manzan Allah ya ce, udunu, ku kusanto shi. Fadana minhu qariban, sai aka kusanto da shi kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana, sai annabi ya ce masa, ijlis, zauna. Fa jalasa, sai ya zauna. Fa qala, sai annabi ya ce masa, afa tuhibbu li ummik? Kana son ka yi zina da mahaifiyarka? Kana son za ka yi da mahaifiyarka tunda zina kake son ka yi? Dole ya shiga hankalinsa. Qala la wallahi, ya ce wallahi ba zai yi ba ya Rasulullah. Ja'alani Allahu fi wato fidaka, Allah ya sanya ni in zamanto fansa gare ka ya Rasulullah. Qala, sai annabi ya sake tambayar sai ya ce, walan nasu yuhibbunahu li ummahatihim? Cikin mutanen duniya akwai wanda yake son ko shi ba zai yi zina da mahaifiyarsa ba, akwai wanda yake son a yi da mahaifiyarsa? A cikin mutane akwai wanda yake son a yi zina da mahaifiyarsa? A tuhibbuhu li ukhtika? Sai annabi ya tambaye shi, kana son a yi da kanuwarka ko yarka? Qala la wallah, ja'alani Allahu fidak, Allah ya sanya ni in zamanto fansa gare ka ya Rasulullah. Qala, sai annabi ya ce masa, walad nasu yuhibbunahu li akhwatihim? Akwai cikin mutane a duniya waɗanda za su so a yi da yassu ko da kanuwarsu? Qala, ya ce a'a. Afa tuhibbuhu li am wato li ammatika? Shin kana so a yi da wato yar mahaifiyarka? Qala la wallahi, ya ce ba. Ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansa gare ka. Qala wala nasu yuhibbuna li'ama'ihim, wato mutane za su so a yi da yar babansu? Qala afa tuhibbu li khalatika? Kana son a yi zina da kanuwar mahaifiyarka? La. Qala wala nasu yuhibbunahu, mutane za su so haka? Qala la. Sai annabi ya ce fa wada yadahu alaihi, sai annabi ya ɗora hannunsa akan wannan mutumin. Tunda kenan waɗannan nau'o'in mata da aka ƙirga baka son a yi da su, to duk wacce za ka yi zina da ita ɗayan wani ne, ko uwar wani ne, ko ƙanuwar wani ne, ko yar wani ne. Kenan yanzu masu zina suna zuwa su ɓata uwar wani, su kuma suna son a bar uwarsu. Yanzu ka je ka yi zina ka ɓata uwar wani, dan daga ƙarshe uwar wani ne. To kai baka son a ɓata uwarka, kuma za ka je ka ɓata yar uban wani, sannan kai baka son a ɓata yar mahaifinka, sannan kana son a yi ɓata ƙanuwar uwar wani, sannan kai baka son a ɓata ƙanuwar mahaifiyarka, sannan baka son a ɓata yarka, sannan za ka je ka ɓata yar wani, sannan baka son a ɓata ƙanuwar ka, amma kana son ka ɓata ƙanuwar wani. Duk mazinaci cikin wannan yake wannan barnar. A'udhu billahi da wannan hali. A'udhu billahi min ahlin nar. Allah ka tsare mu daga halin yan wuta. Sai annabi ya ɗora hannunsa ya ce, Allahumma gfir zamba, Allah ka gafarta zunubansa, wa tahhir qalba, ka tsarkake zuciyarsa, wa hassin farja, ka tsare masa farjinsa kada ya ji sake jin kwaɗayin zina. Qala, sai yake cewa, falam yakun ba'da dhalika alfata, wato wannan matashi tun daga wannan ranar bai taɓa kasancewa ba bayan wannan ranar, yaltafitu ila shay'in, yana waiwayen ko kallo ko tunanin yin zina. Allah ya tsarkake shi, ya gamu da manya kuma suka masa addu'a, shi kenan sai ya zamanto tsarkakeke. Allahu akbar. Ubangiji ya ce, wala taqrabu zina, kada ku kusance zina. Hadisi na biyu akan wannan shine hadisin Ibnu Abi Dunya. قال حدثنا عمار بن نصر قال حدثنا بقية عن أبي بكر عن أبي مريم عن الحسين عن الحيثيم بن مالك الطائي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ما من ذنب بعد الشرك، باب wani zunubi bayan shirka da Allah, a'zamu inda Allah, wanda yafi girman laifi a wajen Allah, Min nutfatin, daga digon maniyi, wada'aha rajulun fi rahamin la yahillu lahu, daga digon maniyin da wani namiji ya je ya diga shi a cikin mahaifar da bata halatta gare shi ba. Kafirci ne kawai gaba da zina. Wato daga an fita daga gidan kafirci, gidan mazinata ake shiga a wajen laifi. Duk mutumin da yake zina, to yana laifin da babu wani laifi da yake gabansa sai kafirci. Duk ka kiyasta laifuka kuma gaba ɗaya. Kashe rai ma kenan bai kai zina ba. Wani gurin zinar ma Allah ya haɗa su da shirka ce, yace ita ma tare suke. Ubangiji yana faɗa cewa la tad'u ma Allah ilahan akhara, ko wasu bayan Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sune la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun, ba sa kashe rai ba tare da haƙƙi ba kuma ba sa zina. A nan malamai suka ce Allah ya gwama girman laifin zina da kisan kai, da kuma gashi nan al'umma ta mai da shi kamar wayewa. Wannan hadisi wasu malamai sun sanada shi da cewa mursal saboda shigowar wani, wato shi ne wato Haisim, shi tabi'i ne amma kuma ya shigo cikin wannan. Saboda haka wasu malamai suka ce hadisin yana da rauni. Wa fihi baqiyatul mudallis har yanzu. Don haka aidan shi karan kansa Abubakar ana ganin sa cewa wanda aka ce an Abi Bakr ibn Abi Maryam, shi ma yana da rauni wajen hadda, yana da tashi irin matsalar. Wannan kenan. Atharu zina, illolin zina. Za mu ƙirga illolin zina. Mazinata, ku saurara, ku tuba, ku daina waɗannan illolin. Billahi, ko ba daɗe ko ba jima sai sun same ka in baka tuba ba. Duk illolin nan da za mu ƙirga sai sun samu mazinaci. Malamai suka ce ita dai zina tajma'u khilala sharri kulli, duk wata hanyar sharri da ka sani zina ta tattara shi. Dukkan hanyoyin sharri da ka sani zina ta tattaro shi. Suka ce min qillati dini, na ƙarancin addini, don mai zina bai da addini, yana da ƙarancin addini. Mai addini ba za ka same shi da wannan ba. Zihabul wara, sannan sai kyamar mutum ta tafi yake zina, ba shi da tsantseni, kazami ne, khabis. Shi yasa Qur'ani ya kira shi da al-khabisat wal khabisun. Mazinaci kazamin mutum, kazami. In kana neman kazami mai dattin tsiya, to in ka samu mazinaci ka tsayawa. Fasadul muru'a, zubewar mutunci. Duk mai zina bai da mutunci, wato sai mutuncinsa duk ya zube kuma sai ya ɓaci. Ƙillatul ghira, sannan sai ka samu mazinaci da ƙarancin kishi. Da haka zai je ya zina da uwar wani, zai da ƙanuwar wani, ya bar uwarsa. Yana da ƙillatul ghira. Sannan wa'adul fadila, sai dukkan mazinaci kafin ya zina sai ya binne duk kyawun ɗabi'unsa, sai ya zamanto shi tantagaryar mutumin banza ne, sannan zai zo ya zina. Wannan namba da ɗaya kenan. Namba ta ɗaya ita ne ta tattara waɗannan abubuwa: ƙarancin addini, tafiyar abin nan tsantseni, wato ɓacin mutunci, ƙarancin kishi, binne ɗabi'u masu kyau. Duk mazinaci sai ya tara waɗannan. Duk wanda ka samu yana zina bai da waɗannan abubuwa: bai da addini, sannan bai da tsantseni, sannan bai da mutunci a unguwa, sannan bai da kishi, sannan kuma bai da ɗabi'u masu kyau, sannan yake aikata aikin zina ko ta yi zina. Na biyu, yaqtulul haya, zina tana kashe kunyar ɗan adam. Kamar yadda in ka zuba ma kiyashi fiya fiya suke mutuwa, haka kunyar mutum take zubewa. Shi za ga mazinaci a gaban mutane zai iya taɓa yarinya saboda bai da kunya. Kunyarsa ne duk ta ƙare. Don haka duk abin da ya shafi mutunci za ka samu bai da shi na kunya. A gaban mutane sai ya rinka neman ya taɓa mace. Na huɗu, sawadul wajhi wa zulmatihi, zina tana jawo baƙin fiska da duhun fiska. Mazinaci idan zina ta fuda shi, to sai ya zama to bai da kyan gani, sai ya zama kamar wata dabba dabba haka, fiskarsa babu wata annuri, babu haske a ciki. Na huɗu, zulmatul qalbi wa qamsi nurihi, Zuciya za ta zamanto ta yi duhu. Sannan akwai wani haske da yake hango maka tunani mai kyau a cikin zuciya, to shi ma zai yi duhu. Akwai ainul basira, akwai albasar, akwai idanu da yake gani, akwai ainul basira da yake cikin zuciya. To wancan hasken zuciyar da yake iya hango maka abubuwa masu kyau, to zuciyar za ta makance, wannan hasken zai dufunce, a shafe shi. Abu na biyar, alfaqrul lazimu limurtakibihi. Duk mazinaci sai ka same shi da kukan talauci, ko yana da kuɗi sai ya zama matalauci. Allah ba zai taɓa bashi wadatar zuci ba. Duk inda ya kai da tara kuɗi ko inda zai je ya zina, to sai ya fi kowa rowa, kuma sai ya fi kowa da kukan talauci. Ba wai dole sai ka rasa kuɗi ba ne, a za ta jawo maka talaucin zuciya ne wanda ba za ka samu wadatar zuci irin abin da Annabi ya ce khairul ghina ginan qalbi, za ka rasa shi, baka da wadata a zuciya. Zina kenan. Abu na shida, yazhabu hurmatu fa'ilihi, yana tafiyar da alfarmar mai aikatawa. Duk wanda zai zina, to sai ka samu alfarmarsa da mutuncinsa da mukaminsa sai ya tafi ya ƙare. Zai zamanto akwai wani babban mutum da ya je da rana fa ya shiga gidan wani yana nema zai kwartanci malam da rana. Mu muna zaune sai muka ga kawai babban mutum ne, sai muka ga ya sharo a guje a guje malam, babban mutum ne, na san shi wallahi malam. Sai ga shi mai matar shi ma ya iso, yana tambayar mu ya me yake faruwa. Sai aka ce mana ai gashi gashi. Yace kun gan shi ne? Muka ce a'a, mu dai ba mu san abin nan ba, mun ga dai mutum ya wuce amma kunnensa yana zubar da jini. Yace ai ni na kai masa sara na yanke dan kunnen. To kaga ina hurma, ina mutunci? Ai ba maganar mutunci. Shine zihabul hurma, yazhabu hurmatu fa'ili. Duk wanda ka samu yana aikata aikin zina, to wallahi tallahi mutuncinsa da karamarsa da wani abun nan ɗinsa duk sai sun tafi. Saboda zai zamanto bai da mutunci a anguwar. Abu na bakwai shine alwahshatu fi qalbi, wato zai rinka samun tsinkewar gaba. Saboda duk wanda ya zina, in dai zinan ta huda shi, to kullum yana samun wahsha, shine yana samun faduwar gaba, wato da tunani da jin tsoro. Saboda ko ba komai, wato zai zamanto cewa in yi zina zai yi tunanin me zai faru, za ta yi ciki, za ta ɗauko ciki, ko ba za a samu ciki ba. Dole wannan damuwar ta zo ta same shi. Abu na takwas shi da zuharul khiyana. Mai zina dole sai ya bayyanar da ha'inci, domin ko ya zo matar da fiskar mai gaskiya kafin yaudarar ta fara shiga, ko kuma ya rinka yaudarar mutane, in an gaishe ce neman ta yake da aure, ha'inci ne. Saboda haka duk yadda za a yi, mazinaci baya rabuwa da ha'inci a cikin zuciyarsa. Kullum zuciyarsa tana saƙe-saƙen munafurci iri daban-daban. Abu na tara shine adrarul ra'iha, wato zai zamanto mai zina za ka same shi da warin jiki, saboda zina ta fuda shi. Don haka zai rinka yin wari kafin ya je ya shiga jahannama, farjinsa ya rinka fitar da wani wari wanda manzon Allah ya ce warin sai ya damu yan wuta. Akwai wani ɗoyi da zai fito ya game gidan jahannama, ya game shi gaba ɗaya, warin ya turnike, sai sun fita daga hayyacin suna tambayar me ke faruwa, sai a ce wani ruwa ne ke fitowa daga farjin mazinaci ko daga farjin mazinaciya. Duk gidan jahannama sai ya ɗauki wari. To wannan warin zai fara bayyanuwa masa daga duniya, adrarun ra'iha. Abu na 10, ya'ridu nafsahu li fawatil istimta'i bil huril aini. Duk mazinaci yana bijiro da kansa ne ta hanyar nema ma kansa haramcin jin daɗi da matan hurul aini, don wadda zina ta kama shi bai tuba bai mutu, to hurul aini ta zama haramun a kansa. Ba za ka zo ka gama zina baka tuba ba ka koma lahira ka samu hurul aini, ba zai yi ba. Kawai sai dai ka shiga wuta. Hasali ma Ubangiji ya ce wa yakhludu fihi muhanan, zai dawwama ne a cikin jahannama yana wulakantacce. Na 11 shine qati'atur rahim wa uququl walidain. Mazinaci zaka same shi bai dame shi bai yanke zumunci, bai dame shi ba, sannan bai dame shi ba kuma ya saba ma iyayensa.
Tunda ba kunya, ba tsoron Allah, babu mutunci, babu wani abu. Abu na 12, zihabul karama, kamar yadda muka ambata a baya, wato shine tafiyar mutunci, zai zamanto bai da kima, bai da matsayi, ba mai kallonsa da daraja. Abu na 13 shine jinayatun alal walad. Duk mazinaci da ya ɗiga maniyinsa har aka samu haifuwa, to ya jawo ma wannan ɗan laifin da ɗan ba zai iya fita a cikinsa ba. Duk da cewa shi yaron bai da laifi, amma al'umma ba za ta gushe ba tana kallonsa da aibi. Al'umma ba za ta gushe ba tana kallon wannan ɗan da aka haifa ta hanyar zina, tana kallonsa kamar ba mutumin kirki ba ne haka. Jinayatun alal walad, an jawo ma wannan ɗan laifi. Saboda haka in mace ta haifu ta hanyar zina, to duk matar da ta santa da shi da wannan ɗan, wannan yaron bai da kima. Shi yasa Malikiya suke ganin cewa waladun zina ba zai limanci ba, saboda wannan illar, domin zai zamanto duk mamunsa in ba a yi sa'a ba sai an soke su. Wani zai iya cewa, ah, limamin kuma gashi dan zina ne. To kaga ai matsala ce, mamu ma sai sun samu illa akan wannan, saboda an haifo shi ta hanyar zina, amma ba shi ne da laifin ba, ubansa ne ya jawo wannan illar. Shi yasa ya ce jinayatun alal walad, wato ana samar da laifi akan wanda aka haifa din dan. Abu na 14 shine ifsadul mar'ati, wato mahsuna. Mutumin da ya je yayi zina da wata mata, to ita matar da ta yi zina din ta barar makanta kuma ta ɓata makanta wato masuna. Masuna shine da katanga, mace ce mai karimci, mace ce mai mutunci, mace ce wanda ake kallonta da kima, sai kuma gashi yanzu an kama ta ta yi zina. To duk mutuncin da take da shi yanzu ya zube, kuma wannan mazinacin shine dalilin bata mata wannan mutuncin da ta yadda da shi. Zina haka take jawo. Wannan babbar matsala ce wanda ta zubar ma wasu matan, ta zubar ma wasu mutanen mutunci. Na 15 shine tahayyujul adawa, wato zina tana tayar da kiyayya a cikin al'umma. Misali, wani ya je ya zina da ƴar uwar mutum, babu ranar da wannan mutumin zai iya shiryawa da wannan mutumin, wannan gabar tana nan. Haka zina take jawa, kullum tana sawa wannan gabar, tana hura wutar gaba a tsakanin family, a tsakanin dangi, a tsakanin al'umma. Kai ko kabila ce ta yi suna da zina, to wannan kabila sai an ji haushinta. Duk kabilar da ta yi fice, misali a ce kabilar tana yin zina, an santa da sunan ya bayyana, to za ka samu mutane suna da ƙiyayya akan wannan. To duk inda aka yi zina, dangin wanda aka yi musu zina da yarsu, za ka samu cewa akwai ƙiyayya, ba za ta iya zama da abin nan ba. Wannan ɗaya kenan, kaɗan kenan daga cikin problem ɗin zina ko matsalolinta, illolinta. Na 17, sababin lidimaril umma. Zina tana jawo a dirkakar da al'umma, Allah ya mata azaba. Zina tana jawo ya zamanto cewa al'umma ta samu matsala, wato wajen ta narke, darajar ta ya tafi, mutuncinta, a daina jin ma labarin al'ummar saboda zina. Na 18, ikhtilatul ansab. A zina ne ake samun gaurayiwar dangantaka wadda bata halatta ba. Misali, idan mutum ya zo ya zina da wata, sai ta samu ciki, sai ta haihu. To yanzu wannan yaron an shigo da shi a matsayin dangi madanginta, domin ai dama in kanuwarka ta yi aure ta haihu, to ɗanta ai ɗanka ne. In yarka ce ta yi aure ta haihu, ɗanta ai ɗanka ne, kuma kawun wannan matar kawun wannan ne. Yanzu idan ta yi zina ta samo ɗa, to shikenan, babbanta misali yanzu yana da ɗa a dole kawai kuma shege, ta liƙa masa wannan dangin. A dole kuma ta sama wanta yana da ɗa wanda ɗan zina. A dole kuma ta sama ƙaninta yana da ɗa ɗan zina. A dole kuma ta sama mayarta tana da ɗa wanda ɗan kuma na zina. A dole kuma ta sama makanuwarta tana da ɗa, saboda dama asali idan ta haihu ‘'ya'yanta ‘ya'yan waɗannan ne. To yanzu ta yi zina, saboda haka ta shigo da wani mutum sabo Cikin layin dangi wanda bai dace ba. Haka ake, haka zina take da wannan matsala. Haka kuma dangin zai tafi ta wajen uba, duk yanzu wannan yaron ya shigo cikin dangin kuma ta hanyar zina. Haka kuma ta wajen uwa, haka ta wajen ƴaƴan ƴaƴan yanta, ƴaƴan ƴaƴan yayunta, ƴaƴan ƴaƴan yayarta, ƴaƴan ƴaƴan ƙannenta, duk wannan dangin yanzu ta hanyar zina ne aka shigo. Wannan yaron ya kafa rassa daban-daban ta waɗannan guraren, duk ya zamanto cewa a wannan dangantakar duka an same shi. Kaga matsala ce, matsala ce mai girma. Zina ce ta jawo wannan, ta jawo ta sa wannan dangantaka. Na 19 daga cikin illolin zina shine qatlun nafs, yana jawo a rinka kisan kai. Misali, za ka ga wata ta yi zina, a madadin ta reni yaron, to kawai za ta je ta kashe shi. In har an haife shi, yawanci 'ya'yan da kake samu ana kake gani ana samun su a kwali, 'ya'yan da kake gani ana samun su a kwari, 'ya'yan da kake ganin an jefar da shi, ko kuma ka samu jinjiri kawai an murɗe shi an yaga shi, duk yawanci waɗanda suka je suka yi zina ne, ba sa son a gane sai su yada 'ya'yan. Amma ba zai yi ki aure da mijinki ki yayi kusan nan ku ɗauki ɗan a kwali ku je ku jefar da shi ba, a ga layin ki. Yawanci duk 'ya'yan zina ne. Saboda haka qatlun nafs daga cikin illar zina tana jawo kashe-kashen rayuka. Na 21, ai na 20 daidai, at-ta'amul bainan nasi, wato at-taqatul bainan nas. Zina tana jawo wa yaƙi tsakanin mutane, domin wani kawai in ya samu an yi zina ko da matar shi ko da ƙanuwarsa ko da wani abu, to sai dai in bai da makami, in akwai makami zai iya kashewa. To daga nan kuma dangi yaƙi zai tashi. Zina ce take sababa irin wannan. Sai ka samu tsakanin gari da gari ba an yi fada, tsakanin ƙauye da ƙauye an yi fada. Saboda me? Illar zina tana jawa irin wannan. Domin wanda ya samu mutum da matarsa, ai ba sai ya tsaya na bi dalili ba, in dai ba abun nan ba. Shi yasa ai cikin sahabbai ma an samu wani ya ce shi in ya samu mutum da matarsa to kawai kashe shi zai sare shi. Sahabbai suka ta mamaki, sai annabi yake ce Musa, kuna mamakin kishin sa ne? Ai Allah ya fi shi kishi, shi yasa Allah ya haramta zina. Na 21, fasadul mawaris. Zina tana ɓata layin gado. Misali, mutum ne ya yi zina, ya karɓi ɗan ɗansa ne, ya masa suna, ya masa komai, an gane, ya mutu, yana kuma da ‘ya'ya na halal wanda aka yi auren su, wanda ya same su ta hanyar aure. To shikenan, yanzu wannan ɗan zinan fasadul mawaris, ya ɓata tsarin gado. Gashi a cikin ‘ya'yansa yake, gashi kuma ɗansa ne, kuma ya yarda ɗansa ne, amma ba zai ci gado ba. Saboda mai zina? Saboda annabi ya ce waladu zina la yaris, dan zina ba zai yi gado ba. Kaga mushkila ta faru kenan. Allah sauke. Na 22 daga cikin illolin zina shine mautul fuju'a. Mai zina zai iya samun mutuwar fuju'a nan take, nan take zai iya samu, musamman idan kiyama ta yi kusan tsayawa, ana samun mautul fuju'a a irin wannan. Mutum ya yi zina sai ya mutu, ko ana yin zina sai ya mutu, ko yana yin zina sai ya mutu, ko kuma ya jawo wa mutane samun mutuwar fuju'a ba tare da an yi tsammani. Abu na 23 shine intisharul marad, yaduwar cututtuka. Zina tana yada cututtuka. Ko wannan kanjamau din da ake ta magana ko wace ce, ai ta yaɗu ta hanyar, akwai waɗanda ta same su ba ta hanyar zinan ba, amma ta yaɗu ta hanyar zina da yawa. Sannan kuma zina, ai manzo Allah ya ce dama in dai za a yi ta kuma har ai shelarta a cikin al'umma a ƙasa, to Allah zai kawo cuta wacce ba a san kanta ba, wanda an tada iyayen kuma gabatan ku za su ce ba su san irin wannan ciwon ba. Zina tana jawa wannan al'amari. Na 24, ibtaluddin. Zina tana ɓata addini, saboda duk abin da kai in dai ba za ka tuba ba kana yin zina, to wannan addinin ba zai maka amfanin komai ba. Wannan sallolin da kake ba za su maka amfani ba, saboda nassin Qur'ani ma ya ce inna salata tanha anil fahsha. To yanzu gashi nan kana sallah amma kana yin zina, to ai ya nuna zinar ka ta rusa sallar kuma ba ta yi aikin da Allah ya ce za ta yi ba. Da haka sallar ɓacecciya ce har yanzu.
Shi sa an zo an samu aka ce ga wani yana sallah yana sata. Sata ita ma alfasha ce, nau'i ne na munkar wanda Allah baya so. Annabi ya ce sallah satamna'uhu salatuhu, idan Allah ya fara karɓan sallah zai daina. Kaga in an fara karɓan sallah kenan. To idan ba a fara karɓa ba har ka mutu kana zina, har ka mutu kuma kana sallah, to ya nuna cewa addinin ka ya ɓaci, kuma ya nuna cewa amfanin wannan addinin ba zai ma amfani ba, tunda baka iya tuba ba. Na 25 shine intisharul faqar. Zina tana jawo watsuwar talauci a cikin al'umma. Don haka duk ƙasar da ta ɗaure ma zina gindi, to talauci sai ya same ta ko ba daɗe ko ba jima a cikin rayuwa. Domin talauci sabubba, wato zina tana cikin abin da take sabbaba yaɗuwarsa. Na 26 shine la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Allah ba zai yi magana da waɗanda suke wato masu yin zina ba ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda aka ce sun sayar da rantsuwarsu, sun yi wane ne, ya mutu yana zina, tsoho ne har ya mutu yana zina. Waɗannan mutane uku, hadisin manzo Allah ya ce ba za a wato Allah ba zai yi magana da su ba ranar tashin alkiyama, kuma ba zai tsarkake su ba, domin suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Abu na 27 shine na ƙarshe, ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, wanda yafi kowane mutum tsananin azaba a ranar tashin alkiyama shine Shehu Zani, tsoho mazinaci. Tun yana yaro yake zina ta fuda shi har ya tsufa har ya mutu bai tuba ba yana yin zina. Wannan zai fi kowa samun mummunar azaba a ranar tashin alkiyama, ya fi kowa samun tsananin azaba wato a irin wannan rana, in ji shi Allah tabaraka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin illolin wato zina. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min zambin ba'da shirki, babu wani zunubi bayan shirka, ma'ana kace kamar babu wani zunubi bayan kafirci, a'azamu inda Allah, wanda yafi girma a gurin Allah, min nutfatin, kamar digon maniyi, wada'aha rajulun, wanda wani mutum ya sa, fi rahamin la yahillu lahu, cikin mahaifar da bai halatta ba gare shi. Saboda haka zina a nisance ta, bala'i ce babba, babbar matsala ce, babbar illa ne a ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa ya ja hankalin mutane da cewa wala taqrabu zina, taqrabu zina, kada ku kusance ta ma, ballantana ku yi ta. Shine magana ko tabawa, kamar yadda hadisin Annabi yake cewa idanu yana yin zina, wato shine ya kalla, sannan hannu yana yin zina, shine ya taba, kafa tana yin zina, shine ta yi tafiya, sannan wato farjin mutum ko ya gaskata wato ko ya karyata, ɗayan biyu. Wato kenan waɗancan sun yi nasu ƙananan, to ko dai azzakarin mutum ya gaskata cewa eh, yanzu yayi ya sadu da matar, shine ya gaskata wannan. Saboda haka zina babbar illa ce, ko a inda ma ba musulunci, ko a jahiliyar Larabawa, ai abin da yasa suke kashe 'ya'yansu shine suna gudun abin kunya, cewa za ka ga an binne yarinya da ranta, ai wai tsoron da ake shine zina. Yanzu ka za ka ga ƙasashen duniya wanda babu ma addini ba su yadda wani mutum da yake zina wai ya jagorance su a ƙasa, ba su yadda da wannan ba. Yanzu ko irin Amurka ɗin inda ka yi fice wajen zina, to ba za ka zo ka ce za ka tsaya takara ba. Da an samu shugabanni biyu waɗanda aka yi ta musu rigima. Akwai Clinton ko an masa wannan, ba irin abin da ba a yi ba a maganganu yana kan shugabancin. Wannan ma da ya zo lokacin kamfen ɗinsa, sai da aka samu wata ta taɓa yin wata magana, ita dai bata ce ya yi zinan ba, amma saboda a kawo masa illa ta zo take maganar ko ya taɓa leƙa mata siket, leƙe fa. A kan wannan da kyar ya ƙwaci kansa. Amma mu yanzu a nan ba ruwan kowa ma da tunanin komai shakiyancin ka, in kai dan ludu ne ma ba zina ba, to kawai za ka iya zuwa ka zo ka abun nan ɗin mutane, saboda ba a bincike kuma ba a tunani. Kawai ka zo da kuɗi, In ka zo da kuɗi shikenan, da haka kuɗinka shine abin nan ɗinka. Da haka ma za ka ga wani ya zo ya zina da 'yar mutane da kuɗi, sai a ta rufawa. Ko kwanan baya wani ya zo yana mana irin wannan, wai an yi zina amma yanzu yana bin uban yarinyar, wai ya karɓi 100,000, zai ba shi 100,000 da Allah a rufe wannan magana. Kuma uban yana nan dan sakarci yana ƙoƙarin zai karɓi kuɗin, shi dai a ci mutuncin yarsa, a yi zina ya karɓi kuɗi. Kaga kenan yanzu ya sai da zina, ya karɓi kuɗin zina, kuma ya halatta ma yarsa ta yi zina saboda zai karɓi kuɗi a kai. Saboda sakarci malam, da rashin sanin addini, da rashin sanin abin da ya kamata, da rashin sanin mutunci da kimar ɗan adam, za ga ana irin waɗannan al'amura. Wannan al'umma Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya sauke mana. To nan za mu ajiye darasin saboda lokaci ya karato, amma muna son mu yi godiya ma wasu mutane. Waɗannan mutane su ne waɗanda suka ɗauki nauyin saka karatuttukan nan, ko ba mu kira sunansu ba don watakila ba su mana izini ba, ba su ce sai mun kira ba, amma dai muna musu addu'a. Da wanda ya ɗauki wannan na fada, da wata mata da aka ce ta ɗauka ban san sunanta ba, da wani wanda shi ma ya ɗauki nauyi. Mutane da suka ɗauki nauyin suna da yawa, amma dai ni ba wanda ne magana da shi. To yadda suka sadar da karatun nan zuwa kunnuwan mutane, mu kuma muna musu addu'ar Allah ya sadar da su zuwa aljanna, tare da duk waɗanda suka taimaka, waɗanda suke ɗauka su tura. To amma fa kamar yadda na faɗa, ni ba na rufe karatun ba ne, ni ban rufe ba, saboda sai in an ce mun an ga wata. Kaga gobe kenan in za a yi sallah, to sai zamanto ba ni da magana zan zo ne karatu. Amma in dai ba a ga wata ba, to gobe ma darasi na yana nan. Kuma in gidan rediyo suka ƙi sawa ba a yi sallah ba, to sun ƙi sawa ne. Ya kamata kowa ya sani, in gidan rediyo suka ƙi sawa, to sun ƙi sawa ne kawai, don wata guda aka ce, ko kuma tafsirin Ramadan aka biya su. Saboda haka in ba a ga wata ba har ya cika 30, to misali zan ci gaba da karatu. Yau dai 29, yawa, gobe kuma 30 in ba a ga wata ba zan yi karatu. Amma in Allah ya sa an ce yau an ga wata, to shikenan za mu aje, shikenan mun yi wa mutane ban kwana. Kuma muna yi ma al'umma jihar Gombe fatan alheri, muna yi ma wannan jiha din addu'a ta musamman. Ubangiji Allah ya tsare ta daga wannan corona, Allah ka rasar da wannan corona, Allah ka takaita wannan al'amari, Allah ka sa kada a sake samun wani a jihar Gombe da wannan cutar. Allah Ubangiji, sauran jihohi ka ɗauke su, sauran ƙasashen duniya muna roƙon Allah ka ɗauke wannan annoba. Ubangiji Allah ka karɓi ibadar da muka yi, Allah ka yassara mana al'amura. Waɗanda suke cikin wato wahala muna roƙon Allah ya ba su sauƙi. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, gida suke ko asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah ka buɗe mana albarkar damina, ka buɗe mana albarkar sama da ta ƙasa. Ubangiji ka ji tausayin mu, ka sanya mu cikin gidan rahamarka. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.